Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari da safe, bayan ita da sallah asuba, ko da suka da sake kwanciya yi. Dan cikin dare Little ya farka da kuka, sai da ya mishi wanka ya bashi abinci suka samu salama. Shi yasa ya tashi kanshi na mishi ciwo. Da ɗan baccin da ya samu ya sake komawa ne, kuma yana tsaka da baccin ya ji hayaniya na tashi sama-sama a cikin sashin nasu. Duk yanda ya so dorewa kar ya tashi, hakan ya gagara, dole ya miƙe da kyar yana jin tsaki. Mamaki ne ya kama shi ganin babu Little a ɗakin. Tashi ya zura doguwar riga, bayan ya shiga ban ɗaki ya fito sa slippers ya fita. Ganin babu Little a ɗan korido ɗin waje, nan ma ya fita da sauri. Abin da ya gani ya saka shi tsayawa cak. Ashe a falon Hajiya Iya ake hayaniyar, shi yasa yake jin ta sosai. Ba kuma kowa yake yi ba sai mammansa. Fara na gefenta tana kuka kamar za ta shiɗe. Ya bi fa da ke zaune da Little da kallo. Daga shi har momi suna zaune kawai sun zuba wa mamma idanuwa tana ta zabga musu azabar masifa akan abin da shi ya ma kasa fahimta kai tsaye. A matan gidan momi ce kawai, don ita kaɗai babba ya ba mu damar zuwa lokacin da Saifuddin ya zo ya sanar mishi da zuwan Fara da mamma. Duk da sau ɗaya taɓa ganin ta, kuma suna yara ne. Amma tsananin kamar ta da yayin nasu ya sa ya ji a ransa lalle ita ce mamma. Haka ma yaran babu ko ɗaya a wajen sai Huzaifa kawai. Ji yake yayi tamkar ya fasa kuka don takaici, dan har cikin ransa ya ji haushin wannan zuwa da suka yi. A hankali ya fara takowa zuwa tsakiyar falon cikin izza da fushi, wanda ya haddasa masa fuskar nan ta kicin kicin kamar za ta fashe saboda ɓacin rai. Wata shegiyar tsawa da ya daka ya sa Little fashewa da kuka yana kankame babba. Ya daka wa Fara da ke ƙoƙarin fara magana. Dan daga ita har mamma ba su ga zuwansa wajen ba. Ba Fara ba, har mamma sai da ta da bakinta ta jiyo tana kallon sa, ranta a matuƙar ɓace. Iya kamar bai ga mamma ba ya fara saukewa Fara dukkan fushin nasa. Da izinin uban wa kika zo Najeriya? Wai Fara, kin maida an ɗan iska ne da duk abin da ranki ya raya miki shi kike yi kome? Ki maida hankalinki fa. A fusace mamma ta katse shi da cewa ubanka ne ya ce ta zo. Kaji kuma ta ƙi ta maida hankalin nata. Yanzu nan Abdulmutallab, ko kunya Allah baka ci ba, gabana kake ci mata mutunci? Mamma ya faɗa ransa a ɓace, idan ya fahimci idan har ba nuna mata ɓacin ran nasa ya ba, ita ma za ta ci gaba da bauɗar masa da Fara da banzan aƙidarta. Cikin rufewar ido ce, "Please mamma, ba maganar wasa nake ba. Wani kalar rashin mutunci ne sai da ta ɗauki kafa ta ɗauko kafa daga wata ƙasar ta taho wata ba da izini na ba? Ko dan ta ga wancan karan ne mata shiru ne? To wallahi ni ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Na bata nan da awanni 10 ta koma inda ta fito. Idan ba haka ba, wallahi sai na tabbatar mata da ainihi na Abdulmutallab Kabir." Daga haka ya juya koma ɗakinsa. Wani ɗan murmushi babba yayi na manya ganin yadda mamma ta bi yake da kallo baki buɗe kamar sokuwa. Ƙara rungume shi Little yayi. Ya sumbaci goshinsa, shi ko yaro ya ƙara lafewa a jikinsa saboda tsorata da bala'in dadinsa da yayi. Juyawa mamma ta yi tana kallon daɗi cike da tashin hankali. Idanuwa ya ɗan waro mata alamar menene. Murmushi ɗauke akan fuskarsa har yanzu. Ƙara kufula ta yi da salon nashi idan babu abin da ta gani sai Kabir ɗinta, masoyinta na da. Muryar ta har rawa take wajen faɗin, "Kabir, haka ka maida min da yaro? Dama haka kika haifa abinki." Babba ya bata amsa kansa tsaye yana sake sumbatar goshin Little. Sai kuma ya kalle ta yana yar dariya. "Hindatu, ko iya haka muka tsaya kin samu amsar ki akan Adnan. Dan kin ji dai abin da ya ce, sunan shi Abdulmutallab Kabir Abdulmutallab Hira. Ba Abdulmutallab Hindatu Umar Kaita ba. Ballantana yanzu muka fara wasanni da ke wallahi. Dan sai na tabbatar miki ke kada kika zo gidan nan ba da su ba." Kabir Hira ta faɗa a tsawace, shi ma babba a fusace ce, "Yes, ni ne Hindatu Kaita." Ganin yadda babba da mamma suka yi din ya tayarwa da momi da kuma momi hankali. Shi kanshi Huzaifa kirjinsa sai buga yake. Dan tamkar yake baya son hayaniya ba shi dai da shegen surutu. Shi ma ya fiye yi ga wanda ya sani sosai. Fara kuwa ai sake tsurewa ta idan bata taba tunanin haka babba yake ba.
Kallon mutum mai sauƙin hali take yi mishi. Na Allah ku yi haƙuri, ni ban ga abin tashin hankali ba a nan yaya. Momi ta faɗa hankalinta tashi tana dawowa kusa da Baffa. A fusace mamma ta miƙe tare da kama hannun Fara da duk jikinta ke bari. Ta dubi Baffa da manyan idanuwanta har ƙwalla suke tarawa saboda bala'i. Ban zo Najeriya da niyyar yin fitina da kai ba Kabir, amma tunda har ka ce ka shirya mu je zuwa, ina mai tabbatar maka ba zan taɓa barin ƙasar nan ba sai da yaro na, sai kuma na san uwar da ta haifi wannan ɗin. In ko har aure ka ɗaura mishi da ita har aka samar da shi, to sai ya sake ta, na haɗa da yaron kuma na wuce dan ya zama nawa shi ma. Wata 'yar dariya ce ta tsubuce wa Babba wanda bai niyyar yi ba, ya shafa kan Little wanda yake kwance a jikin shi kafin ya dago yana nuna mata Little. Wannan shine tunani mai gurɓata da kika taɓa yi a rayuwarki Hindatu. Kin san fa an ce abin cikin kwan ya fi kwan daɗi. Na haka ki sani wannan da kike gani zuciyata ne da duk ma wanda yake rayuwa a gidan nan. Kin san kuwa raba zuciya da gangar jiki abu ne mai wahala ga ɓarawo. Amma tunda ke ma kin shirya wasan mu zuba ɗan halakka fasa. Sai dai ki sani wasa za mu yi da basira ba da hauka ba. Ki cire wannan shirma a ranki ki nutsu waje guda wajen farautar dawo da Abdulmutallab gare ki. Ni ma zan yi farautar ganin ya dawo gare ni daga shi har Maryama wato Adila. Sannan kuma na hada da ɗan jikallan nan abin cikin kwan kenan. Ya kare da wani salon ɗage mata gira ɗaya. Ta ƙarfi ta rintse ido da cije baki, harshen ta harɗewa yake wajen ambaton mu je zuwa mana, kai ma ka san Hindatu. Na kwata ma a da da kake jin kanka Kabir, balle yanzu wallahi sai na tabbatar maka da ni Hindatu baka tsaniya ce yar asali. Ke dai kika sani, kamar yadda ni ma sai na ƙara tabbatar miki da ni Kabir jinin Bauchi ne gaba da baya babu gauraye. Fo mamma ta ja hannun Fara da ke kuka don duk a firgice take suka fice. Dama tun jiya da daddare suka iso a hotel suka yi masauki. Amma yaya me yasa zaka biye mata? Ka san fa Hindatu dama can yar zafin kai ce. Dan Allah kar ku saka yaran ku a rikicin ku. Gashi ma har da jika da shi bai ma gama sanin ku ba har yanzu. Murmushi Babba yana kallon Little hankalin shi kwance ya ce zai san mu ne Bilkisu. Zafin kai Hindatu kuwa zan sauke mata shi a wannan karan dan na fita sanin kanta. Wasu dalilai ne kawai yasa na barta ko a can baya din ma. Shiru falon ya zuciyar kowa na fargaba musamman mamomi da yanzu ta gama sallamawa da bala'in da kuma gadarar Hindatu. Sulalewa Huzaifa ya fice dan abin da kawai zuciyar shi ke bashi da wannan game din kafin a fara shi yaji ya iya ta dawo gidan nan. In ba haka ba mamma za ta iya binta wata hanyar ta sace ko da Little ne ta gudu da shi. Idan yake ya gagare ta a yanzu za ta iya biyowa ta wata hanyar. Wayar Khalifa ya kira. A lokacin yana kwance zazzaɓi ya rufe shi dan duk yanda yake ta ƙoƙarin danne damuwar rasa Zinira hakan na neman fallasa kansa. Amma dai yana ta roƙon Allah ya rufa mishi asiri ya cire mishi ita a rai dan baya buƙatar yayansu ya dawo ya gan shi a wannan halin. Ɗagawa ya cikin dauriya bayan sun gaisa Huzaifa ke tambayarsa ko lafiya. Cikin dakewa ya ce masa daga bacci ya tashi. Cikin gamsuwa Huzaifa ya ce ya haɗa shi da Hajiya Iya. Shi kuma ya zauna a wajenta don maganar ta shafe shi. Amsa masa da to Khalifa yana tashi ya fito a falo ya same su duka zaune suna hira. Da kallo ya miƙa wa Hajiya Iya wayar yana sanar mata Huzaifa ne. Amsa ta cikin tsokana ta fara da faɗin dan nema mun shirya kenan. Banda ma abinka ni ma ai ba zan so ai ma autata kishiya ba ko? Damuwar da Huzaifa ke ciki da tashin hankalin da ya gani ya saka ya cewa gira ni magana za mu ni da ke da Khalifa. Lafiya dai ko? Da sauƙi dai. Sai Hajiya ta miƙe ta bar wajen zuwa ɗaki Khalifa ya bi ta. Daga haka Huzaifa yanke kiran shi kuma ya kira sa video call. Bai ɓoye ma Hajiya Iya da Khalifa komai ba da ya gama faruwa yanzu nan. Cikin matsanancin mamaki Khalifa ya ce dama Najeriya wai sa Anti Fara ɗin suka taho. Gasa har ma sun ƙulla gyam tare da Baffa. Granny ina ga ki da gaskiya don wannan al'amarin ba wasa ba ne. Na tabbata mamma za ta iya sace Little shi ma. Dan ni da yanda ta nuna din na tsorata. Ni kuma wallahi yanda na fahimci yayan mu na son Abdulmutallab ba son wasa ba. Bana son ta raba shi da shi. Ba ma shi ba ko ni yaron ya shiga raina. Haka ma yaran gidan nan wallahi suna tsananin ƙaunar shi. Dan yanda suka shaƙu da shi a gidan nan abin zai baki mamaki. Khalifa zan turo kuɗi A shirya ma Girani towa idan lokacin ganin likitanta yayi sai ta koma. Cikin gamsuwa Khalifa ya gyaɗa mishi kai kawai, dan shi ma ya gamsu da hakan. Shi kansa zai bi su dan ya san yayan nasu na san cikin damuwa da tashin hankali. Dama gashi a burkice. A ɓangaren yake kam ko da ya koma ɗakinsa duk abin da ke faruwa tsakanin Baffa da Mamma yana jiyo shi, har game ɗin da suka kulla tsaf ya ji. Mamakin Mamma ne ya sake kama shi jin kuma Little ɗin ma ya zama abin harinta bayan ita da ta gama bala'i a kan shi ta gama bala'i rana a London. Safa da Marwa ya shiga ya ɗakin yana tunani da nazarin matakin da zai ɗauka akan Fara. Dan har ga Allah yana tsoron Mamma ta ci gaba da busar masa da idonta akan wannan halayen da sam ba sa burge shi. Dole ne ya yi wani abu kafin wankin hula ya kai shi dare. Ciwon da kansa ke masa ne saka ya tattara komai ya ajiye koma gado ya kwanta. Duk da tarin ayyukan da ke gare shi a yinin yau, dan yana son komawa London gobe idan Allah ya kai mu. Bejin zai iya fita a gidan. Maganar komawa ma babu ita tunda su Mamma suka zo din. Dan dole ya haƙura har ya ga ya goban za ta kaya. Babu wanda ya san abin da Huzaifa ya kulla. Cikin dare sai ga bakin London. Yake na zaune bisa sallah yana karatun Alkur'ani bayan kammala nafila. Ya dan ji maganganu sama-sama, mamaki ya kama shi. Duk tunaninsa Fara da Mamma ne suka kwana a gidan. Nan shi da wuri ya bacci jiya saboda allurar da Dr. Mahmud ya zo ya mushi, kasancewar jininsa ya hau sama-sama. Dalilin baccinsa da wuri kenan. Little ma yau a wajen su Momi ya kwana tun ma fitar da Babba ya da shi bai sake ganin shi ba sai da yamma Huzaifa ya shigo tare da shi duba jikin shi. Da Abida kuma ta shigo kawo masa abinci ya makale mata. Bai tashi ba sai da ya kai inda ya dace. Alƙur'anin ya rufe ya tashi ya fita a ɗakin. Turje tsaya yana kallon su Minal da ke shigowa da kaya. Ga Hajiya Iya zaune cikin kujera tana shan ruwa da Zinnira ta ɗauko mata a kicin. Murmushin kwantar da hankali Hajiya Iya ta mishi yayin da su Jama suka shiga gaishe shi murya kasa kasa dan dare ne sosai, kusan ƙarfe 3 ma. Da ƙyar ya iya daga kafarsa ya tako gare su. Zinnira dai sai yanzu hankalinta ma ya kai gare shi dan ta juya baya a yanda take tsaye ta dan matsa ta bashi hanya, murya kasa kasa ta ce, "Barka da dare yayan mu." Sai da ya kai zaune sannan ya dube ta ya kau da kai yana maida ga Hajiya Iya, mamaki har yanzu shimfiɗa a fuskar shi. Kansa ta shafa tana murmushi. "Mamaki ko?" ta ba da tana kamo hannun cikin nata. Cikin ɗacin murya ya ce, "Amma Giraniyan." Yi shiru, ta ba da tana girgiza mishi kanta alamar kai ya ce komai. Ba dan ya so ba dole ya shiru yana binta da kallo. Barin wajen Zinnira ta dan kasancewarsa a wajen ya sa ta ji ya cika mata fili kamar yadda take ji a duk sanda yana a wajen. Handbag ɗin Hajiya Iya ta ɗauka ta bayan su Fahija da har sun shige. Bacci da gajiyar da take ciki ya haddasa ma tafiyar ta ta sanyi sosai fiye da koda yaushe. Shigowar Khalifa ya sanya yake da ke binta da kallo juyawa ya dube shi. Murmushin ƙarfin hali Khalifa ya matso ya rungume shi yana jera mishi kalmar "I'm sorry yayan mu." Komai bai ce mishi ba sai kansa kawai da ya ɗan ɗaga mishi yana miƙewa. Dare ya riga ya nisa, ya kamata ku kwanta ku rage gajiya. Daga haka ya nufi ɗakin sa, ransa duk babu daɗi da dawowar tasu. Dan shi ba haka ya so ba. Ɗan gidan babu wanda ya san da dawowar 'yan London sai washe gari. A take suka rikice da murnar dawowar Girani, yayin da Babba kuma yake ta mamaki. Sai dai dariyar da ya ga Huzaifa na yi suna magana da Khalifa kasa-kasa ya sa shi fahimtar su ne suka kulla komai. Uffan bai ce ba ya shiga layin 'yan murnar ganin Hajiya Iya shi ma. Sai da duk suka lafa da gaishe-gaishe da tambayar jiki, sannan su Zinnira suka fito suka gaida Babba suma. Cike da jin daɗi da kulawa ya amsa. Dan 'yan kwanakin da suka yi a can har sun ƙara canja wa sosai. Sai da kowa ya nutsu sannan Babba ya samu zama da Girani, shi da Momi da Hajiya Iya ke ta murnar ganinta da kiranta autarta. Yanda Momi ke nana da Hajiya Iya sai hakan ya burge Zinnira, har Little ɗin ta ya faɗo mata a rai. Da mamanta ita ma da kuma baba. Murmushi ta a zuciyar tana mai begen ganin su. Kamo hannunta Momi ce ta zaunar kusa da ita tana faɗin, "Masha Allah, lalle yaro na ya iya zaɓe, dan diyar tawa kan ba daga nan ba." Kunya ce ta kama Zinnira duk da bata fahimci inda zancen na Momi ya dosa ba. Sai kuma can gefen zuciyarta ke raya mata ko dai Musab ya faɗa musu wani abun ne. Sosai gaban ta ya faɗi ta ɗan saci kallon Khalifa da ke ƙoƙarin fita. Zuciyarsa na buga da sauri da sauri.
Bata gama kammala tunaninta ba ta miƙe, ganin kowa ya fice a yaran sai ita kaɗai. Ita ma ficewa ta yi ta bar su Girani dan ta ga alamar magana za su yi. Kayan bacci ne riga da wando a jikinta, sai dai ta ɗora hijab mai hannu a sama kalar pink mai haske da ya kai mata har gwiwa. Gashi ya ɗau guga dan da za ta sallah ta ciro shi. Fitowarta daidai shigowar AK ɗauke da Little a hannu. Kamar daga sama ta ji muryar gudan jininta na ambatan "Anti". Da sauri ta ɗago ta kalli hanyar shigowar, duk da zuciyarta bata yarda da abin da ta ji ba. Cikin sa'a kuwa sai akan Little da ke ta zillo daga cikin yake alamar zai zo wajenta. Shi ko ya ƙi sakin sa, sai ma kafe ta da idanuwa. Kai tsaye hankalinsa kwance. A hankali ta motsa labanta wajen ambatan Little, da mamaki shimfiɗa a saman fuskarta, ga wani bugawa da ƙirjin take yi saboda matsanancin kamannin yaron nata da yayin nasu yake ƙara bayyana kansa a koda yaushe, musamman yau da fuskar su ke gab da juna, kuma Little ɗin tamkar ya ƙara girma da wayo. Duk yadda ta so daga kafarta zuwa gare su ta amshi Little ɗin, sai ta kasa. Haka ta ci gaba da tsayuwa har shi ya fara takowa a hankali ya nufo ta. Tsit falon yayi, kowa ya zuba musu idanu ƙasa-ƙasa, musamman su Mas'ud da suka san me ke tsakanin su yanzu. Su Jamal da yanda yayan nasu ke kallon Zinira ɗin ne da yanda ta ita ma ya ba su kala, saboda yanda suka tsaya kallon juna da son ganin kuma me ke shirin faruwa ne. Gab da ita ya tsaya ba tare da yayi magana ba, ya kamo hannunta ɗaya ya ɗora na Little a kai. Kafin ya saki yaron baki ɗaya gare ta, yana motsa labbarsa a hankali yanda ita kaɗai za ta iya jin sa. Ita ma ɗin da sai da taimakon motsin labbarsa. Sai na tsona wannan idanuwan. Sosai ta ji wani irin shock saboda jin hannayensa da nata na neman sarƙewa waje guda lokacin da yake sakan mata Little. Maganarsa da yanayin da ta ji ya sa turo baki da ɗan juya ƙwayoyin idonta da zai sokale ba tare da ta san me ta yi ba. Labbansa na ƙasa ya wani cije ganin yadda ta turo baki, ga idanuwanta sun fara tara ƙwalla suna wani fafari. Wani munafikin murmushi ne yake neman saka da yake saki yake neman sata a wani yanayin. Sakin Little ɗin ƙasa ta yi tana ja da baya da wani irin slow tafiya. Shi ma ya raba ta ya wuce, ƙamshin turarensa na sake bugun hancinta. Babu shiri ta kankame Little ɗin jin zai subuce mata. Su kuwa su Saifuddin suka shiga sun kuyar da kawunan su ƙasa suna dariyar shakiyanci ƙasa-ƙasa. Su Bahijja kuma da ban san dawan garin ba, bakuna suka saki cike da mamaki da al'ajabin abin da yayan nasu yayi yanzu. Amma ya fusge ya wucewarsa tamkar bai san da zamansa a wajen ba. Yana shigewa ɗakin Hajiya Iya, su Mas'ud suka shiga tafawa da juna. Khalifa ya kasa da kansa yana sakin murmushi da ƙoƙarin kauda komai da ke ransa. Dan ya san dai yanzu ta ƙare, ko da a ce ya furta ma Zinira so, yayan nasu ya nuna yana so, wallahi zai iya sadaukar masa. Balle ma Allah ya so shi bai taɓa ko da nuna mata ba. Duk da kuwa tun san da ya haɗu da ita a gidan ta yi tarab da zuciyarsa. Nan ba zai saka haɗuwarsu ta farko a lissafi ba, saboda kallon matar aure yake mata. Duk abin da ya mata kuma tausayi ne a wancan lokacin, ba so ba. Musa'ab ma dai daurewa yake matuƙa wajen danna komai, dan ya yi alƙawarin ko da yaƙi sai ya cire Zinira a ransa ta koma matsayin matar yayansa kuma ƙanwarsa har cikin ran shi. Zinira kan kankame Little ta yi cike kuma da mamakin abin da yayan nasu ya mata. Ta bi shi da kallo har ya shiga ɗakin Hajiya Iya, koyoyen su bai ba. "Anti," Little ya faɗa da ƙarfi cikin kunnenta yana bubbuga mata kafaɗa. Babu shiri ta juyo gare tana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Sai kuma ta saki murmushi tana, "Haba bawan Allah, kashe mun dodon kunne za ka yi, wa ya ka haka nan?" Ba ta da mai bata amsa, dan shi Little ma dariyarsa ya saki mai ban sha'awa saboda lakace mishi hanci da ta yi. Ya kwanta a kafaɗarta yana zagayo hannuwansa ɗaya a wuyanta zuwa ɗaya kafaɗar. Hannunta ta ɗaura a kan gadon bayansa tana shafa a hankali da murmushi. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "I miss you, my heart. Allah ya albarkaci rayuwarka ya baka kariya a kowane sakan na agogo." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.